Kai mai jin Alƙur'ani, ya kai mutum mai jin Alƙur'ani, ba kai sani ba ne ba, ko ba ka gani ne? Anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, cewa dukkanin abin da yake halittar samai da dukkanin waɗanda wanda yake kasai, yusabbihu lahu, suna yin tasbihi ga Allah. Dukkanin halittu suna tsarkake Ubangiji. Kai sani, sani na yaƙini shine alamar da baka sani ba, mana kai sani, sani na yaƙini, ka san wannan, kai yaƙini da wannan. Kai ne ba za ka san kowanne irin tasbihin da yake yi ba. Kamar da wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba ka da ilimin, ba ka da mahanyar da za ka iya ganewa, amma Allah ya ce ka sani, ka yi yaƙini, shi ya gaya maka wannan. Yace wa tayru safat, haka nan ma tsuntsaye, tsuntsu wanda yake sakin fuka-fukinsa su yi sau-sau a sama, kaga sun tauga baki ɗaya, Allah ce su ma suna yin tasbih. Allah ce kullun, kowace halitta a sama ko a ƙasa, mutum ko aljan, mutum ko mutum, a mala'ika ko aljani ko mutum ko dabba ko tsuntsu, kullum kowace halitta kada alima salatahu, ya san irin sallar da yake Ubangiji, wa tasbihahu, ya san irin tasbihin da yake Ubangiji. Ma'ana ko ta halitta ta san irin sallar da aka dora mata ta yi, ta san kuma irin tasbihin da aka dora mata ta yi, duk sun sani. Wallahu alimun bima yaf'alun, Allah kuma masani ne da abin da bayi suke aikatawa. Kalmar kullum qad alima salatahu, akwai tafsiri guda biyu. Tafsirin ko yana nunawa ne kasan alima ɗin nan lamiri gaba yake komawa. Tafsiri na farko shine wanda na baya muku: kullun, kowanne daga cikin halitta, kada alima, ya sani, mana kowa ya sani, mutum ya sani, mala'ika ya sani, aljani ya sani, tsuntsu ya sani, kowa ya sani. Mana alima damiri yana kuma wato kowa ɗin nan alima salatahu, ya san irin abin da aka dora ma na yin sallah ko na ibada da tasbihi. Ma'ana alima damiri na yawa na kowa. Tafsir na biyu kuma kullum, kowace halitta, kada alima salatahu, Allah ya san sallarsa. Ma'ana alima ɗin nan waye kenan? Alima ma'ana wanda yake ibadar ya san ibadar da aka dora ma. Ma'ana ta biyu kuma a alima ma'ana tana maka Ubangiji, ma'ana Ubangiji ya san sallar da aka dora wa kowa da tasbih da aka dora wa kowa. Amma tafsiri na farko shi yafi. Me yasa? Idan ka ce kullun, kowanne, kada alima, Allah ya san irin sallarsa, ya san tasbihinsa, kuma ka ce wallahu alim, Allah masani ne, to wallahu alim bima yaf'aluna ma'anarsa ɗaya da kullun qad alima salata wa tasbiha. Ma'ana kalmar wallahu alim bima yaf'aluna tana ƙarfafa wacce jumla kenan. Amma in ka fassara kullun qad alima, kowanne daga cikin halittu ya sani, to kaga nan magana ce mai zaman kanta, wata mai zaman kanta. Saboda ka a ƙa'idar malamai suna cewa at-ta'asisu aula, alhamdu bit-ta'sis aula min alhamdu bit-ta'kid. Ka fassara aya wannan tana da ma'ana daban, wannan tana da ma'ana daban, ya fi ka fassara ta duk ma'anarsu ɗaya, wannan yana ƙarfafa wannan. Shine alhamdu bit-ta'sis. Ka ɗauki aya, ka ɗauki magana, ka ɗauki jumla ta Alƙur'ani cewa tana magana ne daban, ya fi ka ɗauki kan cewa tana ƙarfafa wata ce. In ka fassara kullum qad alima salatahu, to ma'ana wallahu alimun yana ƙarfafa wannan ibara kenan. Amma ka ɗauki alima ga kowa, magana ce mai zaman kanta, nan ma magana ce mai zaman kanta. Wallahu alimun, walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasai lillahi, na Allah ne. Allah shine ya mallake su, nasa ne, kuma shi ke juya su yanda ya so, yake tasarrufi yanda ya so. Shi yasa ya faɗa a cikin ayoyi, aya da dama, idan sama za ta gushe, za ta ruso, ƙasa za ta ruso, to ba wanda ya sai riƙe su sai shi, domin nasa ne. A to ga ruwa ma yana ambaliya, ga ruwa yana ambaliya, an rasa yadda za a yi da shi. Ana kallon ruwan nan bayan da za ka yi, kana kallon gini ka zai rushe, ba za ka yi da wannan ruwan ba. Kuma idan yanzu in ana Ko ka kira ƴan uwanka suka zo suka tsaya wannan ruwan akwai wanda sai a haɗa da ku gaba ki ɗaya. Allah ne kawai. To ballantana kuma ce sama ko ƙasa. Eh, saboda mai din nasa ne. Kawai shi yake juya su yadda ya so. Wa ila Allahi al-masir. Kuma makomar halittu tana gare shi. Halittu ga baki ɗaya za su koma zuwa gare shi, kuma zai musu hisabi. Allah ka kama a wannan rana. Allah ya ce, alam tara, ba kai sani ba ne ba ya kai mai jin Alƙur'ani, ya kai mutum, ba kai sani ba ne ba, ko ba ka gani ne? Wannan abun, wancan alam tara da aka yi maka, ba kai sani ba ne ba, ba ka sani ba. Wannan kuma alam tara ba ka gani ne, ai ka gani din, za ka gani. Alam ka gani anna Allah, hakika Allah yuzji sahaban, shi ya koro abin nan hadari, ko kace shi yake koro abin nan gizagizai. Kaga abin nan hadari, wato ya taho, girgije ya taho ɗin nan, to Allah shi yake koro shi, yake koro shi. In ya koro shi, summa yu'allifu bainahu, sannan sai ya haɗa, sai ya haɗu, sai ya haɗa, sai ya haɗu tsakaninsa, sai ya haɗa tsakaninsa. Wannan girgije ya taho, wannan girgije ya taho, wannan ya taho, sai ya dunkule guri ɗaya. Allah ne yake koro girgije, ka gan shi, za ka gan shi kamar dutse ya taho, wancan ma ya taho, sai su haɗe guri ɗaya. To Allah ne yake koro su, suke haɗewa guri ɗaya. Tunda ka san wannan, kai ka san cewa ba da ƙasa ba ne ba, wani yake da kwamfuta ko yake da wani sinadari yake jan girgije. Allah ya ce ni nake, kuma babu wanda yake shi yake yin wannan. A gani? Kuma ka san girgije ai shi ba zai haka da kansa ba. Ba zai haka da kansa ba. Ka san ko da wani zai zo ce da kai, kaga wannan makarantar, za ka sha mamaki. Yace da kanta ta gina kanta. Kai mahaukaci ne. Eh, haka za ka ce da shi ko? To ka ce wannan girgije ce wai da kansa ya kansa. A'a, Allah shi ke koro shi. In ya koro shi ko sai ya haɗe jikinsa. Bayan ya haɗu ga baki ɗaya, summa yaj'aluhu rukama. Sai Allah ya sanya shi wato mai hauhawar juna, wani kan wani. Ma'ana girgije da ya zo haka, ka san dama kamar inda kaga dutse zai zo. To girgizan ba wai cakuɗe, a'a, wani ne zai hau kan wani. Summa yaj'aluhu rukama. In ya haɗe jikinsa sai kuma ya ɗora wani kan wani. Allah ce in yi haka, bayan ya ɗora wani kan wani, sai ce fataral wadaqa yakhruju min khilali. Sai ka ga ruwa yana fitowa ta tsakankaninsa. Tsakankanin me? Girgiza. Girgiza. Ashe da wancan girgizan da ya taho yana ɗauke da ruwa ne. Da wancan wanda ya taho yana ɗauke da ruwa ne, sai su haɗe guri ɗaya. In sun haɗe guri ɗaya, sai ga ruwa kuma yana zuwa ta tsakankaninsu. Kaga dai nauyi irin na ruwa. Amma me ya riƙe wannan ruwa? Wai girgije ne. Me girgije? Iska ce. A ce iska ta riƙe wannan ruwa. Iska ce. Amma kai yanzu in ka ɗauko wani abu ma, ka ɗauko leda ma, sai ka ce, a'a, za fa ta fashe ba, daina zuba ruwan haka. To amma girgije iska ita ce take riƙe da wannan ruwan. Allah ce bayan ya haɗu, sai kuma wani umarni daga wajen Ubangiji, sai ka ga yakhruju min wadaqa, sai ga ruwa yana fitowa min khilali, ta tsakankaninsa, yana saukowa. Wa yunazzilu minas sama'i min jibali. To kaji, sannan kuma Allah yana saukowa, yana sauko da duwar watsi gizagizai. Ma'ana ya ce min jibali, ma'ana gizagizai ne kamar duwar watsi, tashbihi ne. Minas sama'i, daga sama zai dinga sauko da su kuma. Fiha min baradin, wanda a cikinta akwai kankara. Kankara, za ga wani girgijen gashi nan kamar dutse kuma kankara ce. Wanda kuma Allah shi ke farfasa wannan kankara ta zama wutsi-wutsi. Domin za ga cewa in ana kankara na ba kamar dutse take sauka ba. To Allah ne ke saukar da kamar kankara. Allah ce, ita wannan fa yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha. Nan ma akwai fasara guda biyu. Fasara ta farko, lamiri yana komawa zuwa ruwan saman can. Fa yusibu bihi man yasha. Sai Allah ya samar da wannan ruwan ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa yasrifuhu an man yasha, ya kautar da wannan ruwan daga wanda ya so daga cikin bayinsa. Za a yi girgijen ya taho, ya taho, sai a ce a'a, sai a yi wasu ruwa, can ba a yi musu ruwa ba.
Shine Allah ce in wannan girgijen ya kuma haɗuwa daga sama, sai Allah ya yusibu bihi, sai ya samar da wannan ruwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa, ya kautar da wannan ruwan ga wasu, su ba su za a yi ruwan ba. Allah ne ke yin wannan. Wanda kai ka san da ba dan haka ba, ta ya za a ce in girgijen ya zo sai ka ji an ce ana yin ruwan a Gwarzo amma ba a yi a Tudun Wada misali. Ana yin ruwan a Gwarzo amma ba a yi a cikin gari. Allah a can Allah ya karkata can za a yi ruwa. To shi kansa a yi ruwan a can, kada a yi a can, Allah shi ni nake yin wannan. Ma'ana ta biyu, lamirin nan yana koma zuwa ita wancan kankara ɗin. Shi to za ka ce in an ka ɗauki maganar ruwa ne, ma'ana rahamar sai ta samu wanda Allah ya so, ya kautar da rahamar ga wanda Allah bai so ba. Idan kuma ka damirin ka mai da shi zuwa min baradin, daga wannan kankara ɗin, to fa yusibu bihi, Allah sai ya samar da jama'ar da ya so da wannan kankara ɗin. In ya samar da su, sai ga ta cutar da wasu, ta cutar da wato amfanin gonarsu. Wa yasrifuhu an man yasha, sai kuma ya kautar da bala da cutarwar wannan kankara ga wanda ya so. Ma'ana a yi musu ruwan amma da kankara, kankara kuma ta zama illa. Wasu kuma a yi musu ruwan babu kankara. To in ka mai da lamirin zuwa me? Zuwa kankara ɗin. Allah ya cewa yakadu sana barqihi, wato haskar walƙiya, hasken walƙiyar wannan ruwa, yakadu, ya kusa, ya zahabu bil absar, kamar zai kauce magana. Ma'ana aka yi walƙiya, kai ka ce wannan walƙiya za ta tafi da idon mutum. Ai kowa yana gani. In idan sai na buga, ina ga ai wannan walƙiyar nan, sai ga mutum wani ma ya rufe idonsa. To shi ne ce walƙiya da Allah yake sai kamar za ta kauce idanu. To Allah ya ce inna fi zalika, ko? Allah ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah shi ke jujjuya dare da wuni. Yake jujjuya su ta fuskoki da dama. Daga cikin fuskar da yake jujjuya su, ana cikin dare sai wuni ya zo. Wuni yana zuwa sai dare ya zo. Wannan jujjuyawa da ake yi, shi yake yin wannan. Yanzu dai muna dare. Kafin ɗan lokuta muna cikin wuni. Wa ya kau da wuni izo da dare? Allah ne ke. Kai ka san cewa babu wata ma'aikata take kawo wuni take kawo dare. Ka gane ko? Da akwai da kun wahala. Kaga mu da yake akwai wata ma'aikata da take kawo mana hasken lantarki, ko ga ai wahala muke yi. Dan an ga dama a kawo muku, an ga dama kada a kawo muku. To dare da wuni wa yake kawo? Allah ne yake kawo. Yanzu kai lissafi yadda rana take haske garin Kano kawai. In a ce kuɗin sola za a biya wannan hasken da ake bayarwa. Ko man diesel. To yuqallibu Allahu al-laila. Allah yake tafi da dare sai ya kawo rana. Fuska ta biyu kuma yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah shi ke jujjuyawa, ma'ana wata ran kaga dare ya yi tsayi, wuni ya zama gajere. Wata ran wuni ya tsayi, dare ya zama gajere. Shi ma na daga cikin mi at-taqlib. Shi sa galibi idan kana karanta tafsiri, kaga wani malami ya fassara yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, yana juyawa, ya zo da wuni, ya zo da dare. Wani ya ce kuma yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, yana jujjuya su, kaga wata ran dare yana da shine ya fi tsayi, wata ran wuni kuma ya tsayi. Wani ya ce kuma yuqallibu Allahu al-laila wa ina jujjuya su, ya zo da duhu, ya zo da haske. Wata ran kuma yuqallibu Allahu al-laila, ina jujjuya wuni, wata ran ya zo da zafi, wata ran ya zo da sanyi. To in wani ya fassara ce malamai sun yi saɓani a nan, wani sun ce kaza, wani sun ce kaza, a'a, babu saɓani. Ai duk bayani ne Allah ya dunkule shi. Kowanne in ya fassara, ya fassara ayar da shashin da abin da take iya ɗauka. Amma babu saɓani. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Duk wani abu da zai zo da daddare, da wuni, ko ya zo da ya kau da daddare, to ya shiga cikin wannan aya. Allah ke shi ke jujjuyawa. Allah ce inna fi zalika, hakika a cikin wancananka, me wancananka? Jujjuya dare da rana. Allah ce la ibratan. Allah ce akwai izina, akwai izina da za su tabbatar maka da girman wanda ya wannan. Akwai izina da za su tabbatar maka da isar wanda ya wannan.
Amma ce li ulil absar, amma ga ma'abuta hankali. Wani babu ruwansa, wani kana cewa shi ai dare to wani abu tun kan haife mu dare ake rana. Ai ne, ai ka san nature tana yi ba haka take. Eh, sai nature tana yi ba komai, shi baya cikin ulul absar. Eh, to an ji ko nature ne take haka, ai nature ne ya kamata a dubi wannan nature. Ka san shi dan adam ko ba shi da kwakwalwar ya ce babu Allah, ba shi da kwakwalwa. In yi shakka babu Allah ko, to za ga ya tabbatar da Allah ga wani. Na ce Allah ne yake kawo dare da rana, kai kuma ka ce ne cuci, mana kai ne cuci su fafawa a wajenka, ni kuma Allah ne su fafawa a wajena, ba bambanci. Ma'ana ba kai saka ce a'a ai babu wanda yi. A to ai ka san ɗabi'a ce ta kawo wannan, ma'ana ɗabi'a ce kenan ta yi kenan. Sai kai ka tabbatar da aiki ga ɗabi'a, ni na tabbatar da aiki ga Allah, domin ba kai saka ce babu komai ba. Shi za Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, am khuliqu min ghairi shay'in, ko an yi halitta ne babu kowa, kawai ba wanda ya halicci wannan, am humul khaliquna, ko su suka yi halitta, su suka yi halitta, am khuliqu min ghairi shay'in, kawai halitta babu wanda ya halitta, haka abin zai faru. Am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Allah ce duk waye wannan, dole sai ka tabbatar da wanda ya dole ne, babu yadda za ka. In ka ce babu Allah, to sai ka kawo wani Allah kuma. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Allah ya gane da mu.
Amin.
Subhanakallahumma.